نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Laraba 20 ga watan Rabi'un al-Awwal, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1443, wanda ya daidai da 27 ga watan Oktoba shekara ta 2021. Allah subhanahu wa ta'ala cikin kaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center, wacce take Dogiri a Yola, jihar Adamawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, ya haɗa mu gaba ɗaya aljannar Firdausi, da masu sauraro da 'yan uwa da iyaye da abokanan arziki da waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Ya Allah, ka raya mu rayuwa mai albarka. Idan ka tashi karɓar rayuwarmu, ka karɓe mu a hali mafi kyau, halin da ka fi son bayinka su haɗu da kai a kansa. Allahumma amin. قال المصنف رحمه الله تعالى: شيخنا محمد بن عبد الله زربان الغامدي رحمه الله تعالى وأسكنه فسيح جناته. قال رحمه الله: فإن الشباب غنيمة عظيمة ومرحلة من العمر مهمة، فمن وفقه الله تعالى لاغتنامها فيما يرضيه تعالى فنعم الغنيمة ونعم الذخر، ومن غفل عن ذلك ندم حين لا تمندم، وخسر أزهى عمره وثمرة حياته. فإلى كل من متعه الله بالشباب أسوق هذه الكلمات، علها تنفع من تبلغه بإذن الله تعالى، فلا يفوته ما فاتني فيبكي شبابه. ولم أرد بهذه الكلمات إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. Wannan ita ce ko shine ƙarishen shimfiɗar da malam ya shimfiɗa wannan, ya zaɓa ta zama shimfiɗar wannan littafi mai albarka, littafin Alalaita Shababa Ya'udu Yauman, wanda wannan shine majalisunmu da muka kulla na uku a cikin karatun wannan littafi mai albarka na babban malaminmu Muhammad bin Abdullah Zarban al-Ghamidi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya lulluɓe kabarinsa da rahama, ya yalwata masa, ya haɗa mu da shi aljannar Firdausi. Kafin mu ci gaba, akwai muhimmancin ƙara sanar da cewa a ƙara haƙuri, littafi zai fito insha Allah. Akwai gyare-gyare da ake yi ne, wanda bayan waɗannan gyare-gyaren insha Allah za a buga littafi, daga nan ya fito a sararin samaniyan idanun masu kallo kenan insha Allah. Kuma ina ƙara maimaitawa, wannan littafi duk da malam ya fuskantar da shi ne kai tsaye zuwa ga samari ta fannin sunan littafin, ina ma da samartaka za ta dawo. To har wala yau kuma akwai fuskantar da magana zuwa duk wanda ya riga ya wuce matakin samartakar. To ga wani dattijo irinka yana ta tunani, yana ta lissafi, ya jujjuya ya ga abin da ya wuce shi jiya da shekaran jiya, ya za a yi ya canza daga yanayi da yake ciki zuwa yanayi mai kyau. Kaga idan ka kalli littafin ta wannan ɓangaren, sai ka ce littafi na kowa ne, littafi ne da kowa yake buƙatarsa. Kai saurayi ne, ke budurwa ce, kai matashi ne, kai dattijo ne, Wanda yanzu ka fara furfura ɗaya, biyu, uku ta fara bullowa, da wanda gaba ɗaya furfura ta rufe shi, da wanda ya tsufa, da kowa zai samu rabon shi na alkhairi na saƙonni na musamman daga wannan littafi mai albarka. Malam ya ce fa'ila kulli man matta'ahu Allahu bishabab asuqu hadhihi alkalimat. Kalmomin da na taskance su a cikin wannan littafin, nasihun da zan ambace su a wannan littafin, maganganu da shawarwarin da zan ambace su a wannan littafin, ina tattaro su ne ina fuskantar da su ga duk wanda Allah ya azurta shi, ya taimake shi, ya bashi samartaka. Kaga shine abin nan abin nufi da sako a matakin farko. Sai malam ya ce man matta'ahu Allah, wanda Allah ya ji yadda shi daɗin samartaka, aka yi masa ni'imar samartaka. Ashe samartaka ni'ima ce. Samartaka ni'ima ce. A samartaka a babin ni'ima ana ƙirga ta a cikin ni'matul i'ta. Ni'matul i'ta, ni'imar bayarwa. An baka samartaka. Ni'matul i'ta, akwai ni'matul man'i, akwai fitnatul i'ta, akwai fitnatul man'i. Waɗannan guda huɗu a babin bayarwa da hanawa. Ni'matul i'ta ita ce a baka wata ni'ima da kana ganinta kana rayuwa da ita, gashi an baka. Ni'imar nan misali ta lafiya ce, ni'imar nan ta ilimi, ni'imar nan ta dukiya, ni'ima ta mulki, ni'ima ta kome, wata ni'imar dai da gata ana ganinta. Ana ganinta, abin da nake nufi a nan, kana cin gajiyarta, kana amfanuwa da ita, ba sawa'un ba dole ba ne sawa'un an ganta a zahiri ko ba a ganta ba. Wannan ita ce ake kira ni'matul i'ta, ni'imar an baka, ni'imar 'ya'ya, ni'matul i'ta. Mun fahimta? To, a babin wannan babi na farko na ni'matul i'ta, ni'imar da aka baka, ba ta zama ni'ima kai tsaye 100% har sai ka yi amfani da ita wajen neman yardar Allah. In ba haka ba, ni'matul i'ta tanqalibu ila fitnatil i'ta. Ni'imar da aka baka, idan baka ci gajiyarta baka yi amfani da ita wajen neman yardar Allah ba, sai ta rikide ta koma masifar bayarwa. Mun fahimta? Yanzu misali, Allah ya ba mutum ilimi, sai bai amfani da ilimin wajen neman yardar Allah ba. Kaga ilimin da aka bashi yanzu wace irin ni'ima ce? Ni'imar bayarwa ce ko ni'imar hanawa? Ni'imar bayarwa, ni'matul i'ta ce. An bashi dukiya sai bai yi amfani da dukiyar wajen neman yardar Allah ba. To ni dukiyar da aka bashi ni'matul i'ta ce, an bashi. To sai ya zamana wannan ni'imar ta dukiya ce, ta ilimi ce, sai ta zama masifa, ta zama bala'i gare shi. Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytan fakana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawah famathaluhu kamathali al-kalb in tahmil alayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath dhalika mathalu al-qaumi alladhina kadhabu bi ayatina faqsus al-qasas la'allahum yatafakkarun. Allah subhanahu wataala a cikin waɗannan ayoyin ya ba mu labarin ɗaya daga cikin malaman Banu Isra'ila wanda ya shahara da sunan Bil'amu ɗan Ba'ura, wanda aka ba shi ni'ima ta ilimi, an ba shi ni'matul i'ta, amma fansalakha minha, kamar yadda zaka ga silin gashi a cikin ƙullu, to ƙullun shine ilimin da aka ba shi, silin gashin kuma shine ɗin. Fansalakha minha, sai ya zara kanshi daga cikin tekun ilimin da Allah ya bashi. Ko kuma kamar ka ce tinkiya ce ko sanuwa, sa nagge kenan ko, a zo a feɗe fatar cikin shine ilimi, sai ya feɗa kanshi ya cire fatar, kawai ya zama na ya rabu da ilimi.
Sai Allah ya ce fa atba'ahu shaytanu fa kana min al-ghawin, sai ya samu kanshi shine ma liman ga shaydan, shaydan ma bin shi yake, sai ya zama batacce. Sai Allah ya ce walau shi'na la rafa'nahu biha, da mun so da mun ɗaukaka shi da waɗannan ayoyin da muka sanar da shi. Ashe asali ilimi ɗaukaka mutum yake, yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Amma idan an ji tsoron Allah an nemi yardar Allah da shi. Kaga yanzu wannan mutumin ni'matul i'ta da aka, ni'imar bayar wanda aka yi masa ba ta yi masa amfani ba, bai yi amfani da wannan ni'imar wajen neman yardar Allah ba. Babu mamaki ni'imar i'ta, ni'imar abin da za a baka ta zama kyakkyawar halitta, kyan siffa. Allah ya baki kyakkyawar halitta, kyakkyawar siffa. Wannan ni'ima ce. To shin wannan ni'imar ta taimake ki wajen bin Allah ko ta fisgi zuciyarki ne wajen saba ma Allah? Mun fahimta? Ni'matul i'ta kenan. Annabi Yusuf, Allah subhanahu wataala ya bashi kyau na musamman wanda babu irin shi in ba irin na manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Kaga an bashi ni'matul i'ta, ni'imar bashi wata ni'ima ta kyakkyawar siffa da halitta. Shin wannan siffar ta ƙara ma Annabi Yusuf kusanci da Allah ne ko kuwa? Kusanci ta ƙara masa, domin a ga nuna maka cewa ita zuciya mai tsarki idan aka yi mata ruwan ni'ima, to wannan ruwan ni'iman tsarkake ta yake yi ya ƙara mata kusanci zuwa ga mahaliccinta. Ko da da rana ɗaya Annabi Yusuf alaihi salam kyan da Allah ya masa bai zama wata gadar da zai taka yi abin da Allah bai so ba. Din a nuna maka kai in ababin ke in ababin kyau ne ko abin nan, to baka zo ma cikin faifan da za a ambace ka ba. Ga can wanda su ne asalin, amma kuma sun bi Allah, sun nemi yardar Allah da ni'imar da Allah ya ba su. So haka dukiya, Abubakar radiyallahu anhu Allah ya bashi ni'matul i'ta almali, an bashi dukiya. Mai dukiyar nan ta zama masa tsani da zai taka ya kai zuwa ga yardar Allah. Wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wa la sawfa yarda. Haka Allah ya ce da Abubakar, sai Allah ya faranta ma Abubakar rai har sai Abubakar ya yarda, saboda matsayinsa da darajarsa da kuma irin gudunmawar da ya ba addini da dukiyarsa. Uthman radiyallahu anhu, Abdurrahman bin Auf, Allah ya ba su duka ni'imomi na bayarwa, sai suka yi amfani da ni'imar wajen neman yardar Allah. Akwai kuma ni'matul man'i, ni'imar a hana ka abu. Abu ne kake so, kai a zahiri abin da kake so ni'ima ce a wajenka, kana ganin ci gaba ne, sai Allah ya hana ka. Yanzu hana kan ita ce ni'ima. Wannan babi ne mai zurfi jama'a a babin mu'amala da mahalicci ta ɓangaren abin da yake bamu da abin da yake hana mu. Ba abin da kake gani a zahiri ba ne. Wani lokaci zazzabi da zai bige ka, malaria ta kama ka, inda za ka gano sirrin zazzaɓin naka sai ka yi sauran da ya cije ka godiya kila. Kila saboda da kana da lafiya da ka yi tafiya, da mutum ya yi tafiya da accident zai yi, sai malaria ta bige shi. Kaga yanzu ni'ima ce amma ta fito a ba yadda kake tunani ba. Saboda haka akwai ni'matul man'i. Mutum yana neman wani position, yana neman wani matsayi, ya cika duk sharuɗan da za a bashi wannan matsayin. Amma a ilimin Allah, Allah yana son wannan bawan, ya san in ya samu wannan matsayin zuciyar shi za ta zame, ya san zai je ya murgina akan dukiyar mutane. Allah shi kuma yana son shi da rahama. To fi sabilillahi a baka wannan matsayin ka murgine ka kanannaɗo dukiyar mutane, a kanannaɗe kan ka koma ga Allah, shine yafi alkhairi, ko kuwa ka zauna kullum ana lissafin me za a ci amma ka koma ka samu firdausi, wanne yafi? Mutum ne yake neman haihuwa, kowa ya san yaro ni'ima ne, almalu wal banuna zinatul hayatid dunya, ni'ima ce, Allah ya azurta ka da haihuwa. To amma wani sai Allah ya bashi ni'matul man'i, Ni'matul man'i, sai a hana shi yaro, hana shi haihuwan ni'ima ce gare shi. Me dalili? Babu mamaki zuciyar wanda aka hana haihuwan nan, idan aka ba shi haihuwa ko aka ba ta haihuwa, za ta zo ta so wannan yaron da ta haifa son da ya wuce misali, har ya shagaltar da ita da bauta ma Allah, ko kuma yaron ya zama sanadiyar saba ma Allah, ta shiga wuta. To me yafi alkhairi? Wa ammal gulamu fa kana abawahu mu'minaini fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqraba ruhma. Khadir ya ga ɗan saurayi yaro sai ya kashe shi. A zahiri matsala ce. To amma a ilimin Allah, in yaron ya ci gaba da rayuwa zai zama sanadiyar batan iyayen shi, in iyayen suka bata kuma jahannama za su je. To me yafi alkhairi? Mun fahimta? Wannan ita ce ni'matul man'i. Kana son abu amma sai Allah ya hana ka saboda wata hikima ta Allah, saboda wani alkhairin da Allah yake so ya kai ka gare shi. Ka wuni kana azumi, kai azumuka da yawa, kai sallar dare, kai Allah ka bani kaza. Allah ya karɓi addu'ar amma ba za a baka wannan abun ba. Saboda ilimin wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya fi ka sanin me abin da yake ɓoye, kai baka sani. Kana ta cewa ya Allah ga ɗan Ladi da Muhammadu sun ɗan sai end of discussion ɗin sun ɗan sai mota mai raba, ya Allah ni ma a bani. Allah ya ki baka saboda daga ran da kai motar kila kwana 3 mutum zai je accident. Sai a hana ka. Allah yana so ka rayu ka ƙara ma annabi salati, kai sallah, kai tasbihi, kai istighfari. To in mota mai raba ta zo mai sanyi kuma shikenan sai a je a samu matsala. To wannan raban kake ka ga ka rabe ma wannan raban. In ka rabu da wannan raban za a samu matsala. Mun fahimta? Wannan ita ce ake kira ni'matul man'i. Ni'matul man'i tana da yawa a tarihin magabata, tana da yawa a rayuwarmu. Kowa zai iya tuno da irin waɗannan ni'imomin da a zahiri ni'ima ce amma kuma an ƙi baka, amma hana kan da aka yi ita ce alkhairi gare ka. Ni'matul man'i ɗin nan mu ɗan ƙara zurfafa bayani. Takan zo wani lokaci akan wani abu da ka ƙwallafa rai, ko da kuma ba za ka samu ba har ka koma ga Allah. Amma za a jarrabe ka da son wannan abin don zuciyarka ta karye, ta rinsuna a gaban Allah, ta koma ga Allah. Ka gane cewa rayuwa kai ɗin nan ba kai kake ma kanka komai ba, saboda haka baka isa ka samar ma kanka duk abin da kake so lokacin da ka so ba. Tunda mun ambaci Yusuf, mu ambaci alaihi salam, mu ambaci wacce ta kawo abin da ta kawo a kisan Yusuf, matar sarki, yadda zuciyarta ta ɗamfari da ƙaunar Yusuf da son shi. Kaga yanzu ita fitina ce aka yi mata, ba ni'ima ba ce, ba ni'matul man'i ba ce. Ita tana cikin babin abin da za mu zo a gaba ne, amma yana da alaƙa da abin da zuciyar mutum za ta so. Sai Allah matakin farko jarraba shi aka yi da wannan abin domin a ga ya zai. Sannan akwai fitnatu al'i'ta, a baka abu amma jarraba ka ake so a yi, liyanzura kaifa ta'malu, a ga me za ka yi. Akwai fitnatu alman'i, ga wani abu da zuciyarka za ta so ta ƙwallafa rai ta samu, an jarrabi imaninka ne da wannan din a gaya za ka yi, sai kuma a hana ka wannan abin. To shine misalin matar sarki da Annabi Yusuf. Shi yasa Allah ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilaina turja'un. Za mu jarrabe ku a rayuwa da alkhairi da akasin haka. Ma'ana abin da a zahiri kana ganin alkhairi ne, jarrabawa ce. Akwai abin da kuma kana ganin akasi ne, ma'ana abu ne mai cutarwa, to shi ma an jarraba ka ne domin a ga imaninka. Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum.
Innama amwalukum wa auladukum fitnatun wallahu indahu ajrun azim. Ya jarrabawa. So a taƙaice malam a nan ya ambaci mammata'ahu Allahu bishabab a babin ni'matu, mene? Ni'matul i'ta. Wannan kalmar ita ta sa muka faɗaɗa wannan bayanin. Mana ni'matul i'ta, samartaka tana daga cikin ni'imar bayarwa, Allah ya baka wannan. To kuma duk wanda ya zama dattijo yanzu ko shekaru suka ja, ya taɓa wucewa da wannan ni'imar. To idan bai yi amfani da ita ba, sai ya zama na wanda maslubu tilkumun ni'ima, an zare masa wancan ni'imar saboda bai ci gajiyarta. Malam ya ce ina koro waɗannan bayanan ne Allah tanfa'u man tablughuhu, ina kwaɗayi, ina fatan insha Allahu ta taimaki wanda zai saurari waɗannan nasihu da wannan darasin da na ambata a wannan littafi. Bi idnillahi ta'ala. Kaga da ya ce da yardar Allah, bai ce saboda fasahar shi, saboda bayanin yayi kyau. A'a, su bayin Allah kullum ba sa nuna su suke yi, Allah ne mai yi, su dai za su yi bayani, amma wa zai isar da bayanin cikin zukatan mutane? Allah. Ba fasahar su da iya bayaninsa ba ne yake ma mutane tasiri, inna ma zukata suna hannun Allah ne, yana juya su yadda ya so. To sai Allah ya haskaka zukata ta sanadiyar maganar wani, babu mamaki ta tsoron Allah shi ya yi tasiri, ko kuma kyakkyawar alaƙar shi da Allah, duka su yi tasiri wajen tasirantar da zukata da tasirantuwarsu. Fala ya futuhu ma fatani. Malam sai ya ce ina tsoron in ban faɗa ma mutane wannan ba, kada abin da ya kubuce min ya kubuce musu. Kaga wannan kalmar tana nuna tawalu'un malam. In ka ji samartakarsa, samartaka ce da abun sha'awa, abun Alasan barka, amma kuma yana cewa kada wani abu ya kubuce maka kamar yadda ya kubuce masa. Duk mai irin wannan ba yadda za a yi riƙa jin cewa shi wani ne, kullum yana ganin cewa shi gajiyayye ne. Kullum a babin shuka alkhairi, a babin alaƙa da Allah, kar ka kuskura ka riƙa ganin cewa ka kai wani mataki. Da ka fara tunanin ka kai wani mataki, to shaidan ne yake so ya zamiyar da kafarka. Abin da ya kamata ya ce fayabki shababa, ba na son wani ya zo ya yi hawaye na bakin ciki a kan samartakar shi da ta wuce, kamar yana so ya ce kamar yadda yake. Ya ce walam urid bi hadhihi alkalimat illa al-islaha mastata'at. Waɗannan kalmomin Allah shine shaida, ban ambace su ba sai dan nufin kawo gyara a cikin rayuwar mutane daidai gwargwadon abin da zan iya. Wa ma tawfiqi illa billah. Amma nasihata da shiryarwar da zan yi da wa'azin da zan yi duk ba zan iya dacewa ba sai da taimakon Allah. Alaihi tawakkaltu, ga Allah na dogara, wa ilaihi unib, kuma ina mayar da al'amurana ne gaba ɗaya zuwa ga Allah. Sai malam yayi abin da ake kira iktibas, al-iktibas. A larabci muna da abin da ake kira al-iktibas da at-tadmin. Al-iktibas shine kana cikin magana sai ka haskaku da maganar Allah wacce take da alaƙa da topic ɗin da kake magana, sai ka ciro sai ka haɗa da maganarka. Asali daga alƙabsu ne ko alƙabas, ka abin nan garwashin wuta wanda yake iya ba da haske. To ka samo wannan hasken ka matso da shi, kamar yadda Annabi Musa ya ce la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala nari huda. Wasu malamai suna hada iktibasi har hadisi zai shiga, kana cikin magana sai ka kawo hadisi, wanda wannan shine daidai. Sai kuma at-tadmin. At-tadmin shine mai waƙa ko mawaki wanda ya iya isar da sako, yana cikin magana sai ya ciro wata magana ta dan uwansa mai fasaha mawaki, ko kuma wani magana, wata magana ta masu hikima. Wannan shi ake kira tadmin, an yudammina kalamahu kalama ghairi. To a nan malam ya ambaci yanki na maganar Annabi Shu'aib alaihi salam, wacce Allah ya ambace ta Qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa razaqani minhu rizqan hasana wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Lokacin da Annabi Shu'aib yake ta ƙoƙarin gayyatar zukatan mabiyansa cewa duk abin da kuka gani tare da ni na falala menene da shari'a da daga Allah ne, har tsabar da kuke gani, wa atani minhu rizqan hasana, dukiya da Annabi Shu'aib yana da dukiya, to ya ce duk daga Allah ne. Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, ni fa bana so magana ta ta sha bamban da aiki na, abin da nake gayyatan ku zuwa gare shi ni ma ina ƙoƙarin kamantawa ne. Sai ce in uridu illa al-islaha mastata'at, ban zo domin in bata ruwa ko in sa ruwa ya tsami ba ko in lalata zumunci tsakaninku ba. A'a, abin da nake so ya za a yi ku zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya a babi na farko, babin da ya fi daraja, babin tauhidi, babin kusantar Allah subhanahu wa ta'ala. Malam sai ya ce katabahu Muhammad, ma'ana wanda ya rubuta wannan shine Muhammad bin Abdullah Zarban al-Ghamidi rahimahullah, al-Madinatul Munawwara. Ya yi wannan rubutun ne a garin Madina ta manzan Rahama sallallahu alaihi wasallam fi thani min Sha'ban, a 2 ga watan Sha'ban, shekara ta 1434, shekara ta 1434, shekara nawa kenan yanzu? Na? Na? Shekara 6, an ta bakwai kenan. A shekara 7, 8, 9, an shiga ta tara kenan. Akwai wani abu mai muhimmanci da ya kamata a mu ambata a nan. So da yawa masu rubuta littafi idan suka gama muƙaddima sai mu ga sun sa katabahu ko wa katabahu, wa katabahu ko katabahu, wanda ya rubuta wannan. To abin da yake daidai, kamar yadda malamai masana rubutu suke faɗa, shine a ce katabahu a wannan zamanin, ba wa katabahu ba, kamar yadda Qalqashandi ya ambata a cikin Subhu al'asha, wallahu alam. Malam ya ce, ala laita shababa ya'udu yawma fa udhakkirahu bi qawli llahi ta'ala يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. وقوله تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، فيتعلم أن هذه هي الغاية من خلقه والحكمة من إيجاده، فيعمل لتحقيقها ويسعى للوصول إليها. وإذا علم ذلك فقد عرف كيف يعيش في هذه الحياة مسخرا كل ما فيها لتحقيق هذه الغاية. والسبيل إلى ذلك هو العلم النافع من كتاب الله تعالى والسنة الصحيحة الثابتة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم بالفهم المستقيم، كما كان سلف هذه الأمة من الصحابة رضوان الله تعالى عليهم والتابعين لهم بإحسان في كل زمان ومكان، وتحقيق ذلك في مراتع الحياة بإخلاص لله تعالى ومتابعة صادقة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. وبهذا يرتفع إلى مقام العبودية الحقة لله تعالى، وإلا فليبحث عن نفسه من هو عبد له. Malam ya buɗe babi na farko wanda shine ita ce shawara, ita ce nasiha, shine darasin farko wanda malam ya buɗe wannan littafi da shi. Kuma hanyar da malam ya bi shine gabatar da ayoyin Ƙur'ani sau da yawa a duk lokacin da zai ƙulla babi, domin ta zama ita ce madubin da zai riƙa kallo ya gina maganganunsa. Wannan kuma hanya ce mai kyau a alaƙantar da zukatan bayi da maganar mahaliccinsu.
A alakantar da zukatan bayi da maganar mahaliccinsu, saboda ba abin da za ka iya mutane wa'azi da shi fiye da maganar mahaliccinsu. To ka sadar da zukatansu da maganar Allah subhanahu wata'ala, maganar da haske ce kullum maganin haske maganin duhu, sannan kuma magana ce ta tabbas ta yaƙini. Duk wani alkhairin da kake buƙata Allah ya riga ya gama maka bayani a cikin littafinsa. Malam ya ce alalaita shababa ya'udu yawman, ina ma da samartaka ta za ta dawo. Duk babin da zai buɗe sai ya faɗi wannan maganar. Wani uslubi ne, salo ne na rubutu mai ban sha'awa. Ina ma da samartaka ta za ta dawo. Fa udhakkirahu bi qaulillahi ta'ala, inda zan yi arba da samartaka ta, to da zan tunasar da ita maganar Allah. In tunatar, ashe dama ta sani kenan. Mun fahimta? Yana nuna samartakan an taso a cikin sanin maganar Allah, amma sai aka ɗan shagala. To sai in tunatar da samartakata wannan magana. In ce da samartakata, wai shin kin manta faɗin Allah subhanahu wata'ala, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna wa'dallahi haqqun, lallai alƙawarin Allah gaskiya ne, fala taghurrannakumul hayatud dunya, kar ku yadda duniya ta ruɗe ku, wala yaghurrannakum billahi al-gharur, kar ku bari iblis ko duk wani abin da yake mai rudarwa ya ruɗe ku. Malam ya ce da kuma zan yi arba da samartakar har yanzu, da zan tunasar da ita faɗin Allah subhanahu wata'ala, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, faɗin Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Dhariyat cewa ban halicci mutane ko aljanu da mutane ba sai dan manufa ɗaya, domin su bauta min, inji Allah subhanahu wata'ala. Wannan ayar ta ya ayyuhan nas inna wa'dallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya, aya ce mai tsananin tasiri jama'a cikin zukata. Takaitacciyar aya amma mai ɗauke da ɗimbin saƙo. Shi yasa lokacin da nake karanta wannan littafin na malam, ko muke bugawa, lokacin da nake typing ɗin littafin, na ta sha'awar ya burge ni sosai da ya zaɓi wannan ayar ita ce farkon abin da zai ambata a wannan littafin. Saboda duk wanda ya fahimci wannan ayar, to sai rayuwarsa ta canza, sai ya canza yadda yake kallon duniya. Aya ɗaya amma mai canza rayuwa. Allah ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, kaga masu imani da marasu imani. Inna wa'dallahi haqqun, alƙawarin Allah tabbas ne. Sai Allah bai faɗi wani alƙawarin ba. Me alƙawarin Allah? Mutuwa ɗaya. Allah ya yi alƙawarin cewa kowa zai mutu. Kullu shay'in halikun illa wajha, kullu nafsin dha'iqatul maut. Ko? Kaga tabbas kenan. Inna wa'dallahi haqqun, alƙawarin Allah tabbas. Me alƙawarin Allah? Kiyama. Allah ya alƙawarin za a tayar da mu, dole za a za'ama alladhina kafaru allan yub'athu qul bala. Ba ka so ka je kiyama, to kar ka kuskura ka zo duniya. Amma in ka zo duniya, to kai dan kiyama ne, kawai ka je kiyama. Mun fahimta? Kamar yadda in baka so ka mutu, to kar ka bari ka zo duniya, amma in dai ka zo, to sunan ka matacce. Kaga wannan alƙawari ne. Alƙawari na gaba, wannan yana nuna mana yadda Ƙur'ani yake zama a dunkule, amma in ka fasa shi sai ya riƙa ɗaukan ma'anoni da yawa. Alƙawarin Allah na gaba shine hisabi. Inna wa'dallahi haqq, cewa kowa sai an masa hisabi. Fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun waqifuhum innahum mas'ulun. Wa nad'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'an wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Sai amma kowa hisabi. So hisabi shi ma idan baka so a yi maka, to kar ka zo duniya, amma in dai ka zo za a yi maka hisabi. Sai cikin bayin Allah waɗanda Allah ya alƙawarin cewa za su shiga cikin rahamar Allah da falalarsa ba tare da hisabi ba. Allah ya azurta mu. Haka nan daga cikin alƙawarin Allah shine akwai aljanna, akwai wuta.
Wa'ada Allahu almu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Ko Allah ya ma mu'minai alƙawarin aljanna. Alƙawari ne na Allah, kuma Allah bai sa alƙawarin cewa yayi makafirai alƙawarin cewa tabbas sai sun shiga wuta, ba a saba wannan alƙawari. Amma duk lokacin da wata kalma ta zo a ƙur'ani tana da fassara fiye da ɗaya, to insha Allah a kusa a cikin siyakin, a cikin statement, a cikin jerin gwanan ayar, sai kaga akwai abin da yake ƙarfafa wata fassara akan wata so da yawa. Yanzu a nan Allah ya ce, ya ayyuhan nas inna wa'dallahi haqq. Ya ku mutane, ku saurara, alƙawarin Allah tabbas ne. To sai muka ambaci alƙawarurruka na Allah daban-daban. To ya za a yi mu gane wani alƙawari ne ya fi zama ya zama shi ake nufi a nan? To siyaki zai taimake mu. Sai Allah ya ce, fala taghurrannakumul hayatud dunya, kar ku bari duniya ta ruɗe ku. Menene alƙawarin Allah kenan? A'a, kishiyar duniya, lahira, saboda an ambaci duniya. Ma'ana zuwa lahira tabbas ne. To tunda zuwa lahira tabbas ne, kar ku bari duniyar nan takaitacciyar rayuwa ta ruɗe ku. Fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi alghurur. Kar ku bari, in ji Allah, duniya ta ruɗe ku. Kar ku bari shaidan ya ruɗe ku. Shaidan Iblis, kakan shaidanu, ko kuma wani wanda yake kusa da kai kowaye, kar ka bari ya ruɗe ka. Duk wani da kaga ya halaka a duniyan nan, to ya halaka ne saboda ko dai duniya ta ruɗe shi ko shaidan ya ruɗe shi. Wannan ayar ta isa ta canza maka rayuwa ko bata isa ba? Duk wani, tun daga shi kanshi Iblis din a matakin farko zuwa su Fir'auna, Ƙaruna, duka sun fada halaka ne da kogin lalacewa da bacewa ta sanadiyar ruduwa da duniya ko kuma karɓan waƙe-waƙe na shaidan da suka sihirce kwakwalwarsu. Shi yasa duk wanda Allah ya taimake shi ya kuɓuta daga ruduwa da duniya, ya kuɓuta daga jin zantuttuka na banza na shaidan, to Allah ya gama masa, ya gama turfa magarinsa nono. Inni bulitu bi arba'in yarminani bin nabli qad nasabu alayya shiraka iblisu wad dunya wa nafsi wal hawa min aina arju bainahunna fikaka. Haka mai hikima yake cewa, ce an jarrabe shi da abubuwa guda huɗu, dukkanmu kuma duk haka muke. An jarrabe mu da abubuwa guda huɗu. Iblis, madugu na tsiya, an jarrabi kowa da shi. Sai ce an jarrabe shi da abubuwa guda huɗu, sun ɗana masa tarko, suna ƙoƙarin kama shi. Sai ce na farko Iblis, wa duniya da duniya, kaga falata ghurrannakum alhayatud dunya. Iblis kuma shine wala yaghurrannakum billahi al-ghurur. Wa nafsi, kai kanka, kai kanka abokin gaban kanka ne. Ma'ana ranka yana fisganka ne, yana so ya kai ka inda ba nan ya kamata. Shi yasa kake cewa wa min sai abin nan, a'udhu bika min sharri nafsi wa sharri shaytan. Ina roƙonka ya Allah ka kare ni daga sharrin kaina. Wal hawa da sarrai, waɗannan su ne manya-manyan abokan gaba na mutum. Duk inda ka ga mutum ya ɓace, to ya ɓace ne da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda huɗu. Yasa Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Duk wanda Allah ya taimake shi ya dankwafa kanshi ya tilasta ma ransa cewa ke ko kin ki ko kin ki ko kin so ko kin ki sai kin bi Allah. Ka matsa ma kanka, babu compromise, babu tunani na biyu. To wanda yayi wannan, fa innal jannata hiya al-ma'wa. Kana ganin abu bawan Allah, zuciyarka tana so, miyanka na tsinkewa, kana da dama, amma ka tuno da Allah sai ka ki.
Kai ne mutumin kirki, kai ne mutumin arziki. Wannan yana nuna cewa zuciyar tana da rai. Amma mutumin da bai san iyaka ba, bai san shinge ba, shi duk abin da yake so sai yayi, to zai ga abin mamaki in ya tashi komawa ga Allah, zai ga abin da ya shuka. Allah ya kare mu. Wannan mai hikima ya ce, min aina arju bainahunna fikaka, ya za a yi in kuɓuta daga waɗannan tarkuna guda huɗu da aka kafa? Duniya tana da ruɗarwa. Duniya tana da ruɗarwa, tana da shagaltarwa, tana mantar da mutum asalin primary task ɗinsa ko assignment ɗin da yake gaban shi. Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To ita duniyan nan tana da wani kyalkyali mai sihirce idanuwan mai kallo, tana da wani ɗanɗano mai sace ma mutum tunani. Shi yasa manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce inna dunya hulwatun khadira wa inna Allaha mustakhlifukum fiha. A hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda Imam Muslim ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya hulwatun khadira, duniyan nan tana da zaki, tana da ɗanɗano, tana da garɗi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Khadira, sannan kore ce mai ban sha'awa, tana siye tunanin mai kallo, tana tsinkar da miyan mai kallo. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, Allah zai raya ku, zai sa ku ku zama khalifofinsa a bayan ƙasa. Fayanzura kaifa ta'malun, Allah zai kawo ku duniya ne domin ya ga me za ku yi. Kaga jarrabawa ce. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce fattaqud dunya. In ji Annabi fa, authentically narrated, haka Annabi ya faɗa. Ya ce ku ji tsoron duniya, fattaqud dunya. Wallahi jama'a, duniyan nan ta ɗauki wasu mutanen da da suna da kusanci da Allah, suna da imani, ta kifar da zukatansu. Wasu masu bautan Allah ta juyar da su saboda yadda ta ɗana musu tarko, kuma sai da ta fisge su zuwa dokar dajinta. Saboda haka Annabi ya ce ku ji tsoron duniya, ku ji tsoron duniya. Shi yasa sahabbai da suka yi ta maganar irin a ɗan yi addu'a arziki ya samu kaza, ya ce Annabi sallallahu ya ce ba wai ba na so ku yi dukiya ba ne ko abin nan, sannan ba wai talauci nake muku tsoro ba, abin da nake muku tsoro a baza muku duniya, a yalwata muku, ku dinga wanke biyar kuna me ake cewa tsoma goma kuna wanke 500 ne ma ko na to sai ta halaka ku kamar yadda ta halaka waɗanda suke kafin ku. Haka duniya take. Manzo Allah sallallahu a wancan hadisin na Abu Sa'id sai ya ce wattaqud duniya, wallahi ku ji tsoron duniya. Sannan wattaqun nisa, ku ji tsoron mata. Ba wai tsoron mata na kana jin tsoron uwar gida hajiya ba, ba wani ake nufi ba. Wani abu ne mai kyau ai, ka riƙa jin tsoron uwar gida abu ne mai kyau. Amma da amaryar duka. Abinda manzo Allah sallallahu yake nufi a nan, abin da ake nufi, mata wani tarko ne da yake kifar da zukatan mutane. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce kamar yadda zaka ji tsoron duniya, ka ji tsoron mata. Wattaqun nisa. Annabi sallallahu alaihi sai ya ƙara bayani sai ya ce fa inna awwala fitnati bani Isra'il kanat fin nisa. Fitina ta farko da aka fara jarraban banu Isra'ila da ita akan mata ne. Kaga a nan manzo Allah sallama ya ƙara fashin baki akan wannan ayar. Allah ya ce fala taghurrannakumul hayatud dunya. Allah ya ambaci duniya, ya ambaci iblis. Sai Annabi sallama shi ma ya ambaci duniya, sai ya ƙara bayani akan wani abin da yake da alaka da duniya. Mun ambaci dukiya, sannan kuma mun ambaci mata. Duka waɗannan suna daga cikin abubuwan da suke rudar da mutane a rayuwa. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata aka ruwaito daga wajen shi yake cewa zan yadda a bani gadin dukiyar duniya gaba ɗaya, amma ba zan yadda in zama gani ga mace ba, saboda ba zan iya amintar da kaina akan fitinan mace ba. Shi yasa bawan Allah, duk yadda za a yi Duk yadda za a yi, kar ka yadda ka koma ga Allah subhanahu wata'ala a tare da kai akwai shirka, a tare da kai akwai zina. Karka yadda da wannan. In za ka faɗi ka mutu a wajen, gara ka faɗi ka mutu, amma kai ba ka ba zina, kar ka yadda da wannan. Karka yadda da wannan. Duhu ne a fuska, kunci ne a zuciya, bala'i ne a rayuwa. Fitinar mace masifa ne. Babu bari mu jarraba, babu a ni ba haka nake ba, a'a. Ana ambatar wata kissa ta Banu Isra'il, wasu samari guda huɗu suna da wata ‘yar uwa. ‘Yar uwan nan su huɗu da ita, kaga su biyar kenan a wajen iyayensu. Sai suka tashi za su tafi yaƙi. Suka ce, to ya za mu yi da ‘yar uwan nan tamu, ina za mu kai ta? Suka yi tunani suka ce, ai ga wani bawan Allah mai yawan ibada, bari mu kai ta ajiya a wajen shi. Suka yi ittifaki sai suka kai ta. Suka ce, mun zo, kai bawan Allah ne, mutumin kirki mai sallah, kullum kana cikin masallaci, dan Allah ga ‘yar uwanmu ka kula da ita. Ya za a yi? To ku gina mata wajen ibada, ita ma ta riƙa ibada, amma amana a wajenka. Ce ba komai. Kuma har ga Allah ranar farko ba komai a zuciyarsa, amma fitinar Iblis da shaidan da sai ya sargafo zuciyar mutum ta hanyar mata, sai wanda Allah ya kare. Shikenan suka tafi, suka bar shi da yar uwa. To kullun garin Allah ya waye, tunda tana ƙarƙashin kulawarsa, kaga zai kawo mata abinci. Saboda bai kamata a matsayinta na mace budurwa ta fito tana neman abinci sai wani ya cutar da ita. Sai ya kawo abinci, sai ya zo ƙofar inda yake ibada, ba inda take ibada ba, shi inda yake ibada, sai ya aje, ita kuma sai ta fito. In ya aje sai ya rufe ƙofa, sai ta fito, sai ta ɗauka ta koma, ba tare da sun ga juna ba. Ranan nan algharur, shaidan kenan, wanda Allah ya ce wala yaghurrannakum billahi algharur, sai ya masa ya kawo mai wani tunani, ya ce, yanzu wannan baiwar Allah an baka amanar ta ne, kuma ka bari sai ta fito ta yi tafiya ta zo ta ɗauki abinci, idan akan hanya bayan ka rufe ƙofa wani ya zo ya cutar da ita ba. Kaga yadda yake, kaga tarkon shaidan ko? Yanzu dan Allah wannan tunani ne mai kyau ko ba mai kyau ba? Mai kyau ne. Amma shaidan baya zuwa maka ya ce shine iblis ɗin kiri da muzu, ba haka yake zuwa ba. Yana zuwa ne a matsayin dattijo mutumin arziki, nasihun amin, mai ba da shawara ta kirki. Shikenan sai ya ce, haka ne kuwa. Sai meye zai yi? To yanzu abin da zai yi, bari ya ɗauki kwanan abincin sai ya riƙa kaiwa bakin ƙofa, sai ya ƙwanƙwasa, sai ta ɗauka. In ta ji sai ya tafi, sai ta buɗe, sai ta ɗauka ta kuma. Kwana biyu, uku, huɗu, biyar, sai Iblis ya zo ya ce masa a babin nasiha da shawara, baiwar Allah nan ‘yan uwanta su huɗu duk ba sa nan. Yanzu ba ka ganin cewa ta fara jin kewa da damuwa na zuci? Ai ko ibada ne, ai akwai sanda ake dan bukatan shan iska. To da wa za ta yi? Tana buƙatar abokin fira. Ka ɗan tsaya a bakin ƙofa, ka riƙa tambayanta ya take, ya rayuwa, ya ibada, ku riƙa tattaunawa. Haka tunani mai kyau. Tana cikin kunci, bari in taimake ta ta fita daga cikin damuwa. Haka ko aka yi. Sai ya zo bakin, in ya aje abinci to sai ya ɗan tsaya a dokin ƙofa haka. Ya kuke, ya kike, ya kaza, ya kaza. Can ranan nan bayan wani lokaci sai Iblis ya ƙara zuwa. Ya ce, to kai yanzu mutumin kirki, kana ibada, kullum sai a riƙa ganinka a bakin ƙofa a tsaye, ai sai a fara shakku a kanka cewa akwai wani abin da kake a wajen. To ka riƙa shiga ciki mana ku zauna ku tattauna. Mugu ne ko? Makiri. Shaidan la'anahullah.
Wa qala la attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa wa la udillannahum wa la umanniyannahum wa la amurannahum falayubtikunna adhana al-an'am wa la amurannahum falayughayyirunna khalqa Allah. Aka ya ce thumma la atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Yace zai zo ta dama, ta gabas, ta kudu da arewa, ta internet, ta social media, ta kaza, duk zai zo. Shikenan gogan naka ya shiga, aka fara fira, daga nan sai mai faruwa ta faru. To inda zaka gane makircin shaidan, so da yawa wannan yana da cikin masifar zina. Ba a cika yin zina a tsaya a kan laifin zina ba, sai zina ta jawo wani laifi. Haka take ko? Zina ba a cika tsayawa a kanta ba sai ta jawo duka zinubai. Yawanci haka suke zinubai, kamar yadda aikin alkhairi yake jawo wani aikin alkhairi. Yanzu ka zo kai sallah a cikin jami'i, zaka ji natsuwa, to na ji daɗi, bari in ƙara wata nafila. Kaga jam'inka ya jawo wani aikin alkhairi. To haka zunubi, to yana jawo wani zunubi, musamman zunubin zina. To da mai faruwa ya faru, da mai faruwa ta faru, gashi kaza yayi aikin asha, sai ya fara tunani, yanzu idan bayan Allah nan suka dawo, asirinsa zai tono. Sai shaidan gogan naka sai ya ƙara dawowa, ya ce shawarar da zan baka, kawai ka kashe ta. In ka kashe ta shikenan, tuwonka manka ba wanda ya sani. In sun dawo sai ka samu magana ta hikima da za ka faɗa musu. Ya kashe ta, ya birne ta, ya ci gaba, ya dawo cikin masallaci, ya ci gaba da ibada. Shaidan, Allah ya kare mu. Sai suka dawo. Suna dawowa sai suka tambaye shi, ina yar uwa kaza kaza? Wallahi ai gashi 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 gashi. Me ya faru? Ai wata mummunar cuta ta kama ta har ta yi sanadiyar ajalinta. Ka ce to shikenan, suka mai da al'amari ga Allah, tunda bayan Allah ne har suka iya tafiya jihadi, kaga sun miƙa wuya ga Allah kenan. To ikon Allah, sai Allah cikin dare ya sa duk suka yi mafarki. Da suka yi mafarki, kowa ya yi mafarkin wani abu wanda ba daidai ba akan uwan, cewa kai, mutuwarta was not a normal abin nan death, ba na ba mutuwa ta Allah da annabi ba ce. To mutum na farko da ya tashi, kawai ya tashi sai suka gan shi ran shi a ɓace. Ya wane, yaranka a ɓace? Sai ce wallahi na yi wani mafarki ne akan yar uwa. Ah, wannan na biyu ce ni ma wallahi na yi mafarki, wannan ni ma na yi mafarki. To me mafarkin da kai? Na yi mafarkin cewa mutuwan nan tata ba mutuwar daidai ba ce, akwai wani abin da ya faru. Kamar yadda ake cewa I smell a rat, akwai wani wari a cikin abu. Shikenan sai suka ce to mu je mu samu mutumin nan, amma in mun je mu buɗe masa wuta kawai ba lalama, kawai da ƙarfi da yaji, mu nuna masa cewa mun gane wani abu. Da suka sa shi a lungu a kwana, sai ya bayyana gaskiya, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Aka kwashe shi sai aka kai shi wajen sarki akan ya masa hukunci. Shaidan har yanzu bai ƙyale shi ba wallahi. Da aka zo sai aka yanke masa hukuncin kisa. Sai shaidan ya ƙara zagayowa a babin mutum mai shawara, mai nasiha, masoyi, tsohon najadu makiri. Sai ya ce yanzu kai ɗinnan mai ibada, idan aka bayyana wannan abin da ka yi har aka yanke maka hukunci, to duk masu ibada irin ka mutuncinsu zai taɓu. Ni akwai abin da idan ka yi zan tseratar da kai, za ka samu kuɓuta daga wannan abin kunyan da za ka shiga. Me za ka yi? Shi kuma ya riga ya kai bango yana neman mafita. Ce kai mun sujada. Kaga yanzu imanin ne. Ta ina aka faro? Mace.
Fattaqud dunya wattaqun nisa. Da gaske ka falfala a guje. Annabi Yusuf wasabaqal baba wa qaddat qamisahu min duburin wa alfa ya sayyida haladal bab. Rugawa ake. Eh, a ce dan kauye, eh wallahi dan kauye ne, ai kauyen mu ma wuta ma bata je ba. Ba ruwanka, ka ci gaba da abin nan hidimarka. Amma imanin yana nan, baka saba ma Allah ba, alhamdulillah. Ce ba gidaje ne, baka shigo duniya ba, eh wallahi mu ci gaba, amma lahiran muke nema. Wannan ita ce cin ribar rayuwa, shine abin da zai kai ka zuwa ga samun yardar Allah. Sannan shine zaka kunyata shaidan da shi. Fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Saboda yanayin lokaci bar mu da sa'aya nan har sai Allah ya kai mu sati mai zuwa. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.